Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Shu'aibu Muhammad Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon sauran, kamar yadda muka saba gabatar muku da ƙayataccen shirin namu na ra'ayin matasa kowane mako, shine za mu gabatar muku da wannan lokaci. Yau muna 16 ga watan Rajab, shekara ta 1443, inda ta daidai da muna 18 ga watan biyu, shekara ta 2022. Za mu tattauna a shirin ra'ayin matasan namu na wannan mako, za mu tattauna ne dangance da a makarantu da ake tunna makaranta. Idan ba ku manta ba, wata 3 sun gabata mun yi tattauna akan wannan matsaloli da suka gabata a ƙasar mu Nijar. To shine za mu sake tattauna insha Allah. An samu mutum uku wanda suka tunna makarantu ta an kama su, an samu biyu daga babban birni wato Niamey, an samu ɗaya daga Maradi. To irin haka kuma ta faru, kuma an kama su kuma ba a yi maganin matsala ba, kuma ta sake kunnuwa kuma kwanan nan, cikin kwanan nan kuma an sake samun wasu sun tunna makarantu har guda uku kuma a wuta. To shine za mu tattauna a wannan mako kenan insha Allah. Sai ku biyo mu, zan haɗa ku da abokin aiki na Buhari Awwal, sai ku gyara zaman ku domin kallon shirin namu na ra'ayin matasa.
Taron mu kuna tare da Buhari Awwal Gazawa TV YouTube channel. To kamar dangance da yadda kun ji Shu'aib Muhammad ya yi bayani, to akan wannan maudu'in ne za mu tattaunawa insha Allah. Idan ba ku manta ba, a kwanan baya an kama mutane wanda suka yi kamar ƙone-ƙonen makarantun ne 'yan boko a Nijar, har suka yi bayanin cewa su suna da ƙungiya ne. Kuma idan kuka duba ku gani, har yanzu ba a tada wannan maganar ba, kuma har yanzu ba a san asalin ƙungiyar ba. Gashi kuma har yanzu abin ana ci gaba da yin shi. Wannan dalili ya sa muka ce bari mu zo mu zauna mu tattauna dangance da wannan muhimmin bayani. To kafin nan dai muna son bakon namu ya gabatar da kanshi ga masu kallon mu, saboda muna samun baki a cikin channel ɗin ta a koda yaushe.
Assalamu alaikum, sunana Rabi'u Yahaya.
To masha Allah, Malam Rabi'u Yahaya, ka dai ji dangance da irin bayanin da muka zo da shi yau a wannan mako, saboda wasu abubuwa ne suke aukuwa a Nijar kin nan, abubuwa da zai iya cewa ne sun zo da ban mamaki. Ana samun yawan kone-kone makarantun ne, kuma a baya ma an ce an kama mutane wanda suka aikata irin wannan abu, har aka musu tambayoyi suka ce suna da ƙungiya ne, kuma har yanzu ba a ji asalin ƙungiyar ba, har yanzu ba a ji asalin zancen ba. Me za ka ce dangance da irin wannan bayani?
Bismillah rahman rahim. Malam Buhari, wanga al'amari namu na Nijar abin wanda ake yi ba ka iya ka gane komai sai dai ka ta zato a rayuwanka. Abu ne an riga an san su ke yin shi kuma su ke aikata shi. Mu da kanmu talakawa mun san ko su ne. Mu laifi suwa za mu azama manyan mu ne za mu azama shi. Kamar a shekaran jiya kenan, shekaran jiya, 16 ga watan 2 2022, an kona makarantu uku a garin Yamai. Saboda Allah, kuma in ba ku manta ba, nan da wata 2 da suka gabata an kama yara ne matasa a garin Maraɗi, su uku ne na gani, wanda dukkanin ana tambayan su, wanda guda shi Hausa ma baya ji, sai Zabarmanci, sai Turanci, sai Faransai mana saura wanda suke dan kama Hausa kaɗan kaɗan, kuma su sun nuna bayanin kamar ƙungiya ne gare su. To kenan menene za mu dubi a cikin al'amari? Wanga manya namu mu rasa ganiya ne, yan adawa ne makiya san ƙasar Nijar, ko ko masu kujerar mulki su ne makiya ƙasar mu, ko ko mu talakawa mu ne makiya ƙasar mu? Mu shine muke, shine abin ayan tambaya gare mu.
Abin tambaya.
A fi sabilillahi, wanga abu da ake ba a yan adalci ko na makarantun ga da ake yi, tunda an kama mutanen nan, yaran da an kama su a garin Maradi wata kamar 2 wanda ya wuce, wannan yara ba mu san ina aka yi da su ba. Kuma mu ba mu da wata ƙungiya wanda za ta tsayawa ta yi tsaye ga dangane irin zakule zakulen irin wa'annan mutane. Yawa ya kamata a ce talakawa mu kungiyoyi da muke fita mana yi, mu yi kungiyoyi da za su iya zakulo mana irin tsohon laihi wanda ana yin sa ana dinkimewa da su, wanda ba a tsayawa a yi shari'a sa a duba sa a gano suwa aka sa suwa suka sa.
Na fahimce ka, saboda a kirkiri ƙungiya Za ta dinga ta dage suke ga haƙƙin mutane.
Yawa. Haƙƙin mutane, kamar irin wanga na Kaga wannan yaran da aka kama garin Maraɗi, ya kamata a ce muna ganin su, muna ganin shari'a su, kuma a yadda suka yi bayani aiko su aka yi, sa su aka yi.
daina mancewa.
Kana gani daga garin Yamai suka taso suka zo garin Maraɗi, ba wai haihuwar ana ga akwai guda ɗan garin Maraɗi, an haishi garin Maraɗi, amma ina ga uwayen shi kamar sun zo ne, har ɗan garin Maraɗi ciki wanda shi na aka haife shi, uwayen shi suna nan, su kuma biyu saura zuwa ne suka yi suka gamu da shi, sai suka kama ga aiki, kuma Allah ya sa aka yi ci nasara aka kama su. Kaga daga ran nan har yanzu ba mu san ba, sai dai bidiyoyin kansu suna yan aje ga mutane da wata su mai mutane shaida, ba a cewa ga wanda aka kamo ba, ga wanda shugaban nasu nan ya mai, Ga wane an kai, an je an kai su an zube, ko kuma mu samu wata ƙungiya mai zuwa tana ɗauko mana rahoto akan su, hotutukan su da bayanan da suke yi da shari'ar da ake musu da su wane ne suka sa su.
Har yanzu
Ba mu taɓa gani ba, Buhari. To mu da kanmu talakawa ya kamata sai mun tashi tsaye su bisa wanga aiki, wanga abubuwa, saboda mu ci in ayan adawa ne ke yin, kenan ba san ƙasa ba ne suke yi, kenan sanin adawa ce suke yi, suna ƙona makarantu. Abinda ake nema a ƙara ma ƙasa ilimi, ana cewa ƙasa ba ilimi, kuma yara ƙanana har da wanda ake samu suna mutuwa. Ka duba wani kwanakin bayan da aka yi, yara sama da 20 ne suka mutu nan Yamai.
Sosai.
Ga wanga wanda ya faru 16 ga wanga wata ne za mu ci, ko 16 ko 15, don wanda ya faru wanga wata, makaranta guda uku a cikin gari, A cikin gari guda uku, kuma a cikin capital inda dukkanin wasu manyan ma'aikatan gwamnati suke nan, suke wasu masu tsaro, masu tsaron waje da na da na cikin gida, wai suna nan.
16. dukkanin
Kuma a nan ne ake kona wanga makarantun, a nan ne ake kona makarantu, har ana samun yaran da suke mutuwa a cikin makarantun, har da malaman makarantar su. To fi sabilillahi, wanga in a ce masu mulki ne suke, wani irin mulki ne kuke yi? Dan dai ku yi aiki, a'a, ku dawo daga baya ku gyara, ku ce kun yi mulki, ko ku yan adawa, adawa ce dan dai a ce wani mulkin shi bai yi. To cikin su wane ne masoya ƙasa? Ko ku mu ɗan talaka, mu da ake ɗauka mana wannan aikin, mu ne ba ma san ƙasa. To ya kamata yan ƙasa mu duba ga al'amurka. Wanga ƙungiyoyi da suke hitawa masu zaman kansu da yawa, ga sanan suna kirkira kansu, kuma ana lamunce musu, ana ba su takardu. Ya kamata a ce an samu wata ƙungiya masu binciken tsohon laifi na mutane daga 'yan ƙasa, wanda wanga laifi ne aka yi shi na ƙasa, farar hula ya yi shi, amma ana zargin da sashi aka yi. To a bi diddigi, ba wai a je a zuba ido ba a ƙyale. Wanga mutane da aka ana musu tambaya garin Maraɗi, wani matashi na tambayar su, abinda suka nuna aiko su ne aka yi, kuma ƙungiya ce gare su, kuma ƙungiyar nan tana cikin garin Yamai. Daga ran na har mai kama da ta yau har zuwa yau ba ƙara jin labarin su ba, ko ga jarida ko gidan talabijin ko wata hanya haka makamanciyar wannan, babu. An je an aje su, masu laihi sun san laihin su, an share, don saboda su manya ne a cikin gwamnati, kusa ne a cikin ƙasa, ba za a iya kama su ba. To fi sabilillahi, wanga abu da muke gani, mu aza shi, mu ɗauki shi gaba ɗaya laihi mu aza mu shugabanni, saboda wanga su ihun da suke yi ƙasa babu ilimi, amma kuma suna bi hanyoyin da ake gyara na ilimin kuma suna batawa. Kuma ƙarshe da ƙarau, in ka duba, uwayenmu ne ke sayan wannan zanannakin da ake sawa ga wannan makarantar. Yanzu damuna a misali, a ce an tafi vacances, hutu ya ƙare, to in aka dawo uwayenku duka sai sun yi kuɗi kuɗi wanda za a ba da su zo a sai wannan zana a zo don dai a koya ma ɗiyansu karatu, kuma a zo a ƙone. Kuma kai gwamnati ba kai ba, amma kuma cikin ku waɗanda suke cewa su ɗan kishin ƙasa ne, za su iya gyara ƙasa, su ne suke haɗa yara kuma su zo su ƙona yaran da kuma makarantun da ake yi. Saboda Allah, ina ci gaba yake? To ya kamata wanga mu dai su yi mana adalci. Rashin adalci ya yawa Nijar, saboda Nijar talaka bai da 'yancin kanshi bai. In baka da kuɗi, baka da hukuma, kai ba kowa ba ne Nijar. Ko ka ta yawon duniya ko ka tsaya cikin ƙasa ka mutu ko a maka mulkin mallaka. Dan mulkin mallaka da ya wuce, ƙwara wanda ya wuce da wanda ake yi mana yanzu. Turawa su kashe mu, sojojin ƙasar mu su kashe mu, magabatan mu, shugabannin su kashe mu, kowa kisa yake. Kuma mu mun saki baki farar hula muna nan. Da mun tafi zanga-zanga, an ka duba duka zanga-zanga da aka yi, ƙungiyoyi masu haɗo mu su so mu zo mu zanga-zanga, ai ƙungiyoyi ne ko za ka ga akwai mutane sama da yara 500 ake kama, wallahi suna can kulle, babu shari'a ta kirki, babu wani tuhuma, ba komai, suna can, suna can, babu binciken su kawai babu. To kaga na haka nan ne matasa ko da sun ba ƙoƙari su nemi 'yancin su, ba a kula musu. Su ƙungiyoyin da ke tattara su su nemi 'yancin na zanga-zanga, in an kama yaran ba su kula da yara, ba su zuwa su gani me aka yi, sai dai uwayensu da za su yi ta Safa da Marwa, har uwayen mutane su gaji su tsaya. Kuma wannan abu yana gama ɗiya ma da mahaifansu. Me yasa kake ganin rashin cin nasarar hakan shi ke hana uwayenmu suke hana mu irin mu je mu nemi 'yancin kanmu, mu gyara ƙasarmu, mu gyara addinin mu?
Suke hana a yi
Ko da yaushe muna wuri guda. To wanga gaskiya Buhari, mu ne za mu tashi tsaye matasa, mu yi wanga aiki da kanmu 'yan ƙasa, mu yi bincike da kanmu. Wanga ƙungiyoyi da suke ƙirƙirar kansu a cikin ƙasar Nijar ya kamata su tashi su yi aiki da ire-iren waɗannan mutanen. Wai a hiddo mai laifi ƙarara ga yanan kuma a hukunta shi, saboda wani in ya gani ba zai aikata ba. Ni irin shawara ta kenan.
To masha Allah, Malam Rabi'u, mun ji irin shawarwarin da ka ba da, kuma muna roƙo Ubangiji wannan shawarwarin da wannan bayanin naka in ce ya kai ga kunnuwan shugabanninmu, saboda Amin summa amin, saboda kamar ga irin abubuwan da suke aukuwa za a yi cewa laifin su ne.
kuma sai aiki. Abin ne an ka duba Buhari, da ka san fim ne ake yin abu haka ake yi, da tun daga kisan mutanen da rayuwar da suke yi, mutane ga sunan ne kamar tumaki, kamar ka ɗauki mota, babban mota, ka shiga kasuwar ƙauye, kaga kowa ta kan shi zai ko tsaya ka tara dukiya ba ka. To mu haka ne aka yi mana Nijar, da mu da addinin mu da rayuwar mu da zamantakewar mu, babu wanda hankalin shi ke kwance.
Daga mai kuɗi, mai kuɗin ma hankalin shi bai kwanta ba, shi da kanshi yana bin umarnin gwamnati ne, in ka kiya in karya ka. Haka ne ake ta tafiya a cikin al'ummar Nijar, a cikin rayuwar da muke Nijar shekara 62 muna zaman bauta, kwara ma da ta wuce da ta yanzu.
Gaskiya.
Yau dan ta yanzu namu ne, su ana bautar da su, su sun kuma suna bautar da mu. Haka ne muke tafiya kenan, bauta ce bisa bauta kenan. Mun kwara ta da wadda guda ce, ba manya ba yaro ba Kowa ne ake bautar da shi.
manya.
To mu na yanzu manyan mu ne ke bautar da mu, saboda su ɗiyansu su samu, su su samu, ɗiyan su samu. An ce ƙasa babu tsaro, amma da su da ɗiyansu da jikokin suna kwanci lahiya lau. Amma mu talakawa mu ne can wurin babu tsaro, wani wajen babu ruwan sha, ga mana ana ƙona ɗiyanmu cikin makarantu, kawai an zira ido an yi lale. Amma su tana akwai Allah, wanda bai tsoron Allah sai a bar shi da wanda yake tsoro. Akwai fitinar da muke roƙon Allah, Allah zai mana maganin ta. Akwai fitinar da sai mun tashi. Ko aljanna da kake nema ranar gobe kiyama fa sai ka tashi ka yi aikin ta, yana Allah zai baka ita aljannan nan. Inda haka ake zubiya da haka za mu tarda ko malami ba mu za mu tarda ba duniya ba. To wani abu sai mun tashi mu da kanmu talakawa, kuma muka fara mu bar tsayawa sai mun ga abin da Allah ya yi. Saboda wanga manyan namu fi sabilillahi ba za ba su kamar irin wanga na ƙasan Mali wanda suka ɗauko shi ne ke tafiya daidai da irin wanga 'yan siyasa namu. Ƙasa ba ta kahuwa soja ya tashi ba fara hula mulki, ƙasa ba ta kahu ba, ba a yi maganin yunwa ba, maganin kishirwa ba, a yi maganin jahilci ba, a ce an tashi an ba farar hula mulki, an ba ɗan ta'adda mulki ne aka ba shi. Kuma gashi nan sun saida mu, sun saida mana 'yancin mu, sun saida mana imanin mu, ana ta kashe mu, yunwa ta hana ka sallah, tashin hankali ya hana ka sallah. Mu dai ga mu nan zube ana kukan ilimi, ilimi sai ƙara tarwatsewa yake, ana ƙona makarantu da ƙananan yara, kuma uwayen mu su suke haɗa kuɗin ga ana mai ma ɗiyansu makarantu, kuma a zuwa ƙone ɗiyan da malaman da makarantar gabaki ɗaya, kuma a ce wai akwai mutane shugabanni a wannan ƙasa. Ba gaskiya ba ne, akwai munafukai dai a cikin wannan ƙasa, ba shugabanni ba ne.
To masha Allah, Malam Abu, mun ji bayanin ka, masha Allah. To sai wani shawarwari za ka iya baiwa shugabanninmu har zuwa matasan mu?
Shawarwara guda ce kawai, shine su ji tsoron Allah, kuma mu matasa sai mun tashi.
Mun dage.
Mun dage, saboda waɗanga mutane da kake ganin su muka bar su haka, addinin mu ne suke ci suke jawa baya. Ko da shi rashin imani ƙara shiga ƙasar mu ne yake yi. A ko da shi kuma samun matasa ne ake samu marasa imani a cikin ƙasa. Kenan me ke kawo haka? Rashin adalci. Babu adalci a cikin ƙasashen mu ne na Afirka, babu shi, babu shi. Kaji bakin gaskiya.
To masha Allah, da yake dai muna wannan shirin dai muna son kawo ƙarshen shi, muna so ka yi bankwana ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu da sauraron mu, a duka duka nan muke son mu kawo ƙarshen shirin namu kenan. A madadin abokan aiki na da suka tallafa muna muka watsa muku wannan shiri, muke ce muku ku huta lafiya.